Na farko dai zan fara da Allah subhanahu wa ta'ala, wato shi shugaban kasa tuni ya ba da cewar aje a duba tsarin wato mulkin kasa, ta ya za a samu a warware wannan tun da an riga an kai karan ga kotu, kuma muddin aka fita gaban kotu to kaga shari'a shari'a ce za a yi kuma ba ta yadda ba baki a ciki. Amma masana suka duba, wanda na faɗa miki a ranar Asabar cewar shugaban kasa ya ba da umarni kan cewa a duba abin da za a yi. Saboda haka shi minista, wato ministan shari'a da kuma attorney general, shine zauna ran Asabar, duk da cewa babu aiki, ya zauna ya ɗauko ya gayyato masana da shi DPP, wato ya gabatar da wato shari'a madadin gwamnati ga a kotu, inda aka yi ta nazari a kan cewa hanyar da za a iya bi ita za ta warware wannan matsala sai ta hanyar wato yafiya. Shi shugaban girma shugaban kasa da ya yafe masa, shi ne kuma shawara ya yafe musu da baki ɗaya, wanda ɗazun aka kama mana su, aka mana su wanda kai su ga iyaye, an kawo su, an ja hankali kan cewar nan ya zama da ɗaya kada sake, kuma sannan wanda ya zama kamar izina sauran matasa kada sa kansa a cikin irin wannan yadda an yafe masu da ya ɗau duk wani lokaci suna fuskantar wato yanayi ko a cikin kotu ko a cikin da cikin kotu kuma da kuma irin wato cikin gida, wanda kuma babu amfani irin wannan ga yaro matashi. Saboda haka muna gode shugaban kasa, ya nuna mana cewa shi babba ne mai tausayi ko mai kukan al'ummarsa. Saboda haka an kyauta, mun kira kuma ya amsa, kuma gashi an tabbatar da wannan lamari. Kuma yanzu shi kansa wato da Kano da gwamnan Kaduna sun ɗau yaran nan za su kasu gida, alhamdulillah.
To mai girma sanata, baya ga sakin waɗannan yara, an gano yaran a bidiyoyi daban-daban suna bayyana cewar an basu ba a ba su abinci a inda aka ajiye su, sannan kuma ba su ma da isasshiyar lafiya. Akwai wani shiri da kuka yi musu wurin ganin an kai su ga likita ya duba su kuma an sada su da magani domin su samu lafiya?
Za a duba lafiyar su, a tabbatar da kan cewar ba su da duk cewar an duba lafiyar su a nan Abuja, saboda tarayya ta duba tabbatar ba su da wata matsala, amma kuma za a sake duba su a Kano. Kuma mun yi da gwamnan jihar Kano da za mu haɗa kai don ya zamana an wato sasa akan tarbar ko wanda yake son karatu ya karatu, wanda kuma yake son koya masa sana'a sai ya koya masa sana'a domin ya fita daga cikin irin wannan abubuwa na wato yin wa ƙasa. Wannan shine za a ci domin sa su akan tsari mai kyau, samu horo ta yadda za su bi da rayuwarsu, sun samu rayuwa yau kamar yadda ake buƙata. Wata jihar Kano, kamar yadda muka yi magana shi gwamna, za a duba lafiyarsu, sannan ko za mu haɗa kai da shi don wajen kan cewar sun koma makarantu, sun koma karatu, kuma wanda sana'a zai koya koya masa sana'a ta yadda zai riƙe kansa. Da irin aka ƙyale su ko ya ba hanyar da za su ba, wataƙila kuma ba sami yadda ake so ba ta hanyar tafiyar da rayuwa yadda ta dace.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.